الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تاتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, mutanen kirki, mutanen arziki na cikin wannan gari mai albarka, ala ra'asihim limam da sauran shugabanni na wannan gari mai albarka, da dukkanin 'yan uwa masu sauraronmu a daidai wannan lokaci, ina mana sallama irin na addinin Musulunci kamar yadda aka saba: assalamu alaikum wa rahmatullah. A bayan haka, ina sake taya mu murna da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mu wannan lokaci wanda za a fara gabatar da taron maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan gari mai albarka. Wannan abu ne wanda a duk wanda ka gansa ya zo wajen maulidi, ko ya ba da gudunmuwa wajen maulidi, ko ya fito zai gudanar da taron maulidi, to wannan abu ne wanda ya kamata a yi masa murna. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu abun da za a ƙare sa da shi. Dukkan wannan abubuwa da muke yi, muna yi ne wa kanmu domin neman albarka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda aka sani, shi maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana taruwa ne ana yin murna don samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma dama Ubangiji a cikin sunnarsa, idan ya yi maka ni'ima, to yana buƙatar ka gode masa. Shi kuma godewa Allah ba irin godewa mutum ba ne. Shi godewa Allah, Allah ya faɗi yadda za a gode masa. Ya ce, fa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Ni'imar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi maka, ka ba da labarinta, ka yi shelanta, ka ba da labarinta. To shi a wajen Allah in ka yi haka shine ka gode masa, saɓanin yanda za ka gode wa halittu. Shi Allah ka bayyana ni'imar da ya yi maka, to wannan shine ka gode masa. To a cikin ni'imomi na Ubangiji kuma suna da yawa, babu wanda ya isa ya iyakance ni'imomi na Ubangiji. Ni'imomin Ubangiji suna da yawa, kama tun daga lokacin da Allah ya samo ka daga babu ya kawo ka akwai. A da babu kai, amma Allah ya samo ka daga babu ya baka ni'imar samuwa. Sannan ni'imar samuwan nan da ya yi, sai bai yi ka a matsayin kuda ba, bai yi ka a buzuzu ba, bai yi ka a kyankyaso ba, bai yi ka a kiyashi ba, bai yi ka a kare ba, bai yi ka a tinkiya ba, bai yi ka a taure ba, bai yi ka a shanu ba, bai yi ka a rago ba, dukka ire-iren wannan abun, bai yi ka a gyaren tula ba, bai yi ka katoto ba. Sai ya duba ya ga a cikin halittunsa abin da ya fi kowanne abu daraja shine mutane, sai ya yauka a cikin mutum. To iya Allah ya yi ka a matsayin mutum kadai, bakinka ya yi kaɗan daga gode masa. Allah ya yi ka a mutum kawai, personal, iya mutum kawai, imma mace, imma namiji, imma kuturu, imma makaho, imma gurgu, imma meye, in dai kai mutum ne. Dalili, Allah ya ce, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Kaga a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana maka cewa tunda ya yi ka mutum, to ya fifita ka a cikin sauran halittu ga baki ɗaya. To amma a Allah da ya yi ka mutum ɗin nan, akwai matakai yanda za ka bi sai ya zama ka zama kafi kowa. Akwai kuma matakai yanda za ka bi sai ya zama wannan dabbobin nan da na lissafo da Allah bai yi ka ba, gara su da kai. Allah ya ce wannan matakan su ne: innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika min hum khairul bari'a. Wanda duk suka yi imani, suka aikata kyakkyawan aiki, suka bi karantarwa na manzon Allah, to wayannan mutanen su ne khairul bariya, fiyayyu daga cikin halittu kaf. Amma wayanda kuma suka kafirce, suka ƙi bin aiki na Allah, aiki na manzon Allah, karantarwa na musulunci, koyarwa na jagororin addini, sai Allah ya ce ulaika hum sharrul bariya. So kaga anan ya kamata ka tambayi kanka, shin a wanne nau'i kake? Kana a babin khairul bariya ne ko a sharrul bariya? To saboda haka wannan ni'ima ta Allah ya samo ka daga babu ya kawo ka akwai, kuma akwai din ma mutum, ba za ka iya godewa ba. Sannan in ka lissafa a mutane, akwai wanda bai da hannun da zai ɗauki abinci ya sa a bakin shi, amma kai kana da hannunka. Akwai wanda yana nan yana ta kashe kuɗaɗe miliyoyi, yana son ya samu lafiyan da zai je ya yi fitsari, ya samu lafiyan da in ya ji fitsari ya yi kawai. Kai kuma ba haka ba ne. Ire-iren wa'annan abubuwan da yawa, shi yasa Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan kuka ce za ku irga ni'imomi da Allah ya yi muku, to wallahi ba za ku iya ba. Allah ya ce ba za ku iya ta ba, ba za ku iya ƙidaddage ni'imomin da Allah ya yi muku ba. To amma dukan nan Allah sai ya gaya maka duk wayannan ni'imomi da ya yi maka, sai ya ce to akwai wani abu guda ɗaya kuma shi a wajen Allah duka wa'annan ba komai bane, saboda shi ya wadatu da su. Allah ya faɗa ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane kaf ku baki ɗayan ku,